Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na 34. Marubuciya Amira Adam ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da safe Jamilu ne ya fara tashi ya haɗa musu breakfast. Sai kusan ƙarfe 9 Indo ta tashi kai tsaye ban ɗaki ta faɗa ta yi wanka, sannan ta shiryo cikin doguwar rigar atamfa ja. Ba wata kwalliya ta yi ba, amma ba ƙaramin karɓar ta atamfar ta yi ba. Lokacin da ta fito falo, a lokaci shi ma ya shigo, daga shi sai t-shirt da gajeren wando. Indo basarwa ta yi kamar bata gan shi ba, kamshi take jiyowa daga kicin. Tana nan zaune ya ji ya kwaso musu kayan ta ji ya je kwaso musu kayan karin kumallo. Wayarta ta ɗauka ta shiga WhatsApp tana duba sakonnin da suke shigo mata. Duk lokacin da ta buɗe data sai ta dinga baza ido ko za ta ci karo da saƙon Yasir, amma ko makamancinsa babu. Kashe datar ta yi ta shiga cikin lambar Yasir, tun daga farkon tsohon chat ɗinsu take karantawa, sai zabga murmushi take, hankalinta ya yi nisa sosai. Lokacin da Jamilu ya gama kawo musu kayan karin su, shayi ya haɗa musu, sannan ya ce, "Ayusha, ba gaisuwa?" San bata ma san yana yi ba, hankalinta ya yi nisa. Sai da ya ƙara maimaita amma ko gizo bata motsa ba, ya shimmace ta ya fusge wayar ta ya ce, "Wai wani irin wulakanci ne, ina magana kina ji na?" Yana gama faɗa ya sauke idanunsa kan wayar ta, ya ci karo da wani saƙon Yasir da ya ce, "Na yi missing ɗinki dear, ko bacci ba na iya yi sai na ji sautin muryarki." Kirjin Jamilu ne ya buga, ransa ba ƙaramin ɓaci ya ba. Wani irin kallo ya watsa wa Indo, ita kuwa ko a jikinta ta ce, "Malam, ka bani wayata." Wata laƙa zananniyar tsawa ya daka mata ya ce, "Ba zan baki ba, uban waye baki damar yin hira da wani banza kina ɗauke da aure na a kanki?" Haushi ne ya kama ta Asala ta ce, "Yaya Yasir ɗin ne banza, wallahi kar ka ƙara gaya masa haka." A rigitse ya katse ta. "Na gaya masa daga yau sai yau na kuma ganin wayar a hannunki." Yana rufe baki ya buga wayar akan tayas, lokaci ɗaya wayar ta yi kwasa-kwasa ta tarwatse. Wani irin abu ne ya soki zuciyar Indo, take ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya isa, wallahi kuma bana son ka, bana ƙaunar ka, wallahi sai ka sake ni, mugu azzalumi." Kawai kan kujera Jamilu ya koma ya zauna ya dafe kansa wanda yake sara masa kamar zai tsage gida biyu. Wani irin zafi yake ji a zuciyarsa, ga wani irin jiri da yake neman ɗiban shi. Indo na shiga daki ta fara kan gado ta fashe da wani irin kuka, sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi ta fara da kaya a gaggauce cikin ƙaramin trolley ɗinta. Tana gama fada ta janyo abarta, fuskar ta yayi jawur saboda kukan da ta sha. Lokacin da ta fito falo yana zaune inda ta bar shi, har ta zo tsakiyar falon binta ya da kallo bai tanka mata ba dan ya ga iya gudun ruwanta. Kai tsaye wucewa ta yi ta buɗe ƙofar ta fita harabar gidan, da sauri ya bi bayanta. Yana zuwa ya fusgo ta ya ce, "Ke wai me yake damun ki ne? Me haka zaki?" Cikin zafin zuciya ta ce, "Na ruwanka da duk ma abin da zan yi, ka sake ni malam in fita, wallahi ba zan zauna ba." Ta faɗa tana fusge hannunta ta yi gaba. Janyo hannunta ya ƙara yi sai da ta faɗo jikinsa. "Wai baki da hankali ne? Idan kin je me zaki ce musu? Kuma da izinin wa zaki fita?" Cikin tsiwa ta ce, "Ni kake cewa ban da hankali? Ai ka san ba a mara hankali ɗaya. Ba a mara hankali ɗaya, sai dai idan a wajen ka na koya kan." Tun bata rufe bakinta ba Jamilu ya ɗauke ta da wani irin mari. Murya a kausashe ya ce, "Me yake damun ki ne?" Indo sakin baki ta tana yi masa wani irin kallo kamar wata sakarya. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Ni kamara?" Tausayin Indo ne ya kama shi, amma ganin tsiwa kwance a fuskar Indo ya sa ya kuma tamke fuska ya ce, "In dai ba za ki dinga sanin abin da za ki dinga faɗa min ba, ranki sai ya dinga ɓaci." Tun bai ƙarasa zancen ba ta ce, "Wallahi wallahi sai na rama, na rantse da girman Allah babu wani ƙato da zai dake ni ya daki banza." Jamilu mamaki ne ya kama shi, a zuciyarsa ya ce, "Ashe har yanzu halin Indo na nan." Matsawa ya kusa da ita ya ce, "Ni ke kira da ƙato? Bismillah rama ki gani ko."
Ki gani ko zan ƙyale ki. Wani murmushi Indo ta yi kamar wacce aka farantawa rai da ido ya bi ta da kallo, lokaci ɗaya ya ji ya tuntsire da wata iriyar dariya. Sakin baki lokaci ɗaya ya ji ya tuntsire da wata irin dariya. Sakin baki yana kallon ta kamar ba ita take sharɓar kuka ba, ta koma dariya. Domin yi take sosai har da durƙusawa. Sai da ta mai sarta sannan ta kalle shi fuska a sake ta ce, "Tunda na rantse sai na rama, wallahi sai na rama da sannu. Gaggawar me kake yi? Bari ka je yaya Jamil, wallahi na ma fasa tafiyar. Idan za ka fita karɓar gidan nan, ka bar gidan nan a buɗe. Wallahi babu inda zani, ai Bahaushe ya ce jiki magayi." Tana gama faɗa da ƙarfin gwiwarta ta ja akwatinta ta koma cikin gidan. Jamilu tsoro ne ya ɗan sa zuciyarsa saboda ya fi kowa sanin wace ce Indo, in dai ta kafe akan abu sai ta aiwatar da shi. Bare wani abu ya haɗa ko da ita ko ya shekara da faruwa sai ta fanshe abinta. Tsoronsa ɗaya bai san wani ɗanyen aikin za ta shuka masa ba. Gyara tsayuwa yana ayyana a ransa ba zai taɓa nuna Indo tsoron hukuncin da za ta yanke ba. Lokacin da ya shiga falon har ta bararraje ta fara cin wainar kwai da shayin da ya ajiye musu. Bai tanka mata ba, ya nemi waje ya zauna shi ma suka ci gaba da karyawa. Tun daga lokacin babu wata doguwar magana da ta ƙara shiga tsakanin Indo da Jamilu, banda gaisuwa babu abin da yake haɗa su, ita ma sai ta ga dama. Washe garin ranar da ya fasa mata waya da yamma ya siyo mata wata sabuwa da sabon layi a ciki. Lambobi huɗu ne kawai a ciki daga na iyayenta sai tashi da ta babu Waila. Lokacin da ya bata wayar ko godiya ba ta yi masa ba saboda ganin ta biyan tata yayi wacce ya fasa mata. A haka suka shafa kwana 5 a cikin gidan, daga gaisuwa shikenan. Jamilu tun yana ɗar-ɗar da Indo a kan furucinta har ya fara sakin jiki, dan ita ma ta saki jikinta kamar ba abin da yake damunta. Sai dai har lokacin babu wata kyakkyawar mu'amala a tsakaninsu. A ranar su ta shida da tarewa, Jamilu na kwance akan kujera ya faɗa nazarin rayuwa ya ji fitowarta. Ɗagowa ya ganta ta fito cikin doguwar rigar leshiya nan ta ɗauke da katuwar akwatinta tana janta. Tashi ya zaune yana zira sarautar Allah ido don a tunaninsa cewa za ta yi za ta tafi gida. Da ƙyar ta dinga jan akwatin tana nishi kamar wacce aka sa ta dole. Tana tafe tana wata waƙa da Jamilu bai taɓa jin ta ba a bakin kowane mawaƙi ba. Don yadda ya ji waƙar na fita ba wata isasshiyar kafiya, da alama Indo ce ta haɗa barta. Sai da ta fitar da jakar har can gate ɗin gidan kamar Jamilu zai bi ta, sai ya tsaya ya ga iya gudun ruwanta idan dan babu hijabi ko mayafi a jikinta. Yana nan zaune ji dawowarta tana tafe tana ci gaba da waƙarta. Duk baiti ɗaya na waƙar na ƙara tsoratar da Jamilu saboda miyagun kalmomin da suke ciki. Domin wata waƙa ya ji tana yi tana ta farke cikin halitta, in tsarge hanjin halitta, in kama gabana a sauƙi ba tare da kuskure ba. Na ci kamar guda ga rashin na ci kamar guda ga rashin zuciya, amma hakan ba zai hana ni kwakwale hanjin mutum ba da sabuwar wuƙata. Haka ta yi ta shige da fice tana waƙarta ba kai ba fasali har ta fada kicin. Har gitsa kayan kicin ɗin ta yi da ƙyar ta samo saitin wuƙarta, shaɓa-shaɓa biyu ta ɗauko da kowane hannunta, wani filet ɗinta na tangaran ta ɗora a kan sink. Sai da ta ɗan leƙa Jamilu ta ga duk yayi wani zuru-zuru ƙasa-ƙasa ta ji ya ce, "Yarinyar nan shirin me take yi ne? Anya ba wani mugun abin take kullawa?" Dariya ce ta subuce mata ta fara murmushi a hankali wayarta ta zaro ta fara wayar ƙarya. "Hello, eh, komai na tafiya daidai. Nan da ɗan lokaci sai dai wani ba shi ba." Tana gama faɗar haka ta haɗa farantanta ji kake tas da gudu ta fito daga kicin ɗin ta fara kai sara da wuƙa. Wani turofilo ɗinta na kujera ta fusgo shi, wani kukan kura ta yi ta farke shi da wuƙa abinka da sabuwar wuƙa nan take ya tarwatse. Jamilu na ganin haka ya ɗan ja da baya ce, "Ke me yake damun ki ne?" Bai rufe baki ba ta fusgo wani turofilo ɗin na kusa da wanda Jamilu yake zaune. Jamilu na niyyar magana ta lima masa wuƙa tana cewa, "Zan farke hanjin fulo kafin na zo kan na uban gayya." Tana gama faɗa ta wurgar Ta burgar ta buga wani uban tsalle tana ɗaga hannu mai ɗauke da wuƙar sama. Kafin ta sauke da gudu Jamilu ya zuba a guje ya banka ɗaki da gudu. Indo dariya take har da riƙe ciki, da sauri ta bi bayan shi tana cewa, "Yau idan ban farke ka ba hankalinka ba zai kwanta ba." Tana shiga Jamilu ya rabka uban ihu yana cewa, "Dan Allah sarka, kar ki farke ni, ko me kike so zan yi miki." Indo bata saurare shi ba, ta ci gaba da sara da suka tana cewa, "Gwara na kawo ƙarshen komai kowa ma ya huta. Yadda na farke hanjin fulan nan sai na farke hanjinka." Jamilu can saman gado ya ɗare ya janyo katon bargo ya kare da shi yana yi wa Indo magiya. Sun ɗan jima haka sannan Indo ta tunkaro shi gadan-gadan daga can ƙofar gida suka ji ana bubbuga da ƙarfin gaske. Indo ta juya ta fara takawa har zuwa falo. Jamilu na ganin ta yi gaba ya duro daga gadon cikin shammata ya fita a guje. Banda haki da gumi babu abin da yake yi. Indo daga bakin ƙofar falon ta tsaya tana kyalkyala dariya, bugu ake kamar za a balle ƙofar har Jamilu ya karasa bakin ƙofar ba daina bugawa ba. Sai da ya tsaya ya dan saita nutsuwarsa, amma duk da haka kallo ɗaya za ka masa ka fahimci yana cikin wani hali, sai gumi yake ta ko'ina ga hakin da yake. A hankali ya zare sakatar gate ɗin ya fita. Makocinsa Malam Inuwa ya gani wanda gidansa yake jikin gidansu Indo, sai ta nutsuwar shi ya mika masa hannu suka gaisa yana ɗan ƙoƙarin kawar da yanayin da yake ciki. Inuwa ya ɗan fahimci wani abu sai ya ce, "Malam Jamilu, muna zaune da iyalina muka fara jiyo ihu sama-sama. Da farko na so na share, amma kuma bisa ga koyarwar addininmu da ya nusar da mu haƙƙin makotaka na ce bari na zo na ji ko lafiya." Jamilu ce ya ce, "Dama muna ɗan wasanni ne irin na masoya, to ba mu zaci sautin na fita waje ba." Malam Inuwa san bai yarda da abin da Jamilu ya faɗa ba, amma sai ya ce, "A lalle haka ake son irin wannan soyayya. Ka san da ke katangar mu ɗaya ana iya jin hayaniya idan aka yi magana da ƙarfi." Murmushin yake Jamilu ya ce, "Ai fa dama haka ne." Cikin zolaya Malam Inuwa ya ce, "Zan turo madan nima ta yi kwas, mu ma mu dinga yin wasan farke-farken." Jamilu dariya ya yi saboda ya lura da Malam Inuwa tun tariyarsa mutum ne mai barkwanci. Jamilu ya ce, "Amma sai ka biya don ba a aikin banza a Kano. Yau an jima dama za ta shiga wasu gaisa, ka san gajiyar biki ba ta samu ta leƙa makwabta ba." Hira suka ɗan taɓa sannan suka yi sallama. Jamilu yana hira ne amma gaba ɗaya fargabarsa ɗaya, idan ya koma me za su ɗora a gaba shi da Indo. Dam wata zuciya ta ce, Ka zauna Indo ta ga makwancinka, dama ya lafiyar kura bare ta ci nama. Indo bata ga makwancinka ba ma yaya bare kuma ta ga makwancinka, dole ka ba da kai bori ya hau. Juyawa ya shiga ciki yana zuwa ya bi falon da kallo, ko ina tsaf, ta share komi kamar ba falon da aka farke fululluka ba. Motsinta ya ji a kicin, a zabure ya juya hango ta yayi ta mayar da kayan ɗaya bayan ɗaya. Mamaki ne ya kama shi idan tana wani abu kamar mai aljanu, don ko da za a ce masa aljanu gare ta ba zai masa ba saboda wajajen da ta dinga hawa tana sauka a ƙauye. Komawa ya kan kujera ya zauna, ba jimawa ta fito daga fala hannunta ɗauke da kofin ti guda biyu, fuskar ta sai murmushi take, idan karanta sai ka rantse wani kyakkyawan albishir aka yi mata. Can ƙasan kujera ta zauna ta ajiye nata shayin ta miƙa masa nashi sannan ta koma ta zauna. Karɓa yana binta da kallon tuhuma, baya jin Indo za ta iya kashe mutum, amma yana tsoron sharrin zuciya kar ta kai ta ga halaka shi. Ajiye kofin shayin yayi yana kallon ta bai tanka mata ba, ita kuwa ta ɗauko remote tana kunna kallo, tana shan shayi tana kallo. Saukowa ya kasa ya zauna ya ce, "Ayusha, wai me yasa kike wasu irin abubuwa idan kika yi wani abin kamar mai aljanu?" Wani kallo ta watso masa tun bai rufe baki ba ta katse shi, "Bishiyar bulukiya ce a kaina." Jamilu ya ce, "Ba magana na zo ki gaya min ba, zuwa ne mu yi magana cikin maslaha. Yanzu kina ganin abin da kika ya dace kenan? Kina gani ashe duk ihun neman agajin da nake makota na jina." Cikin halin koyin kula ta ce, "Kai ka so." Jamilu ya ce, "Wallahi duk abin da zaki faɗa bayan kaina ba ne. Ina ƙaunar ki, ina son ki, soyayya Da ban taɓa yi wa wata 'ya mace ba. Ayusha, me yasa ba za ki fahimci zallar soyayyar da nake miki ba? Shin laifi ne dan na ƙaunace ki? Kuskure dai na san na yi da tuntuni ban furta miki ba har kika fara soyayya da wani. Amma idan kin duba duk wasu alamomi na nuna miki na ina son ki, ina ƙaunar ki. Na tabbata ko Yasir baya miki soyayyar da nake. A rigitsa ta dakatar da shi tana ɗaga hannunta, ya isa dan Allah. Ina cikin nishaɗi da farin ciki, dan Allah kar ka tarwatsa min. Dan guntun farin cikin da na samu yanzu, har in mutu na san babu namijin da zai so ni ya nuna min ƙauna da kulawa kamar Yasir. Jamilu, ya kamata ka sani zaman mutum uku kawai nake a gidan nan saboda sun isa da ni, ko ba kai ba suka ban wani da ban sani ba. Matuƙar umarni ne zan musu biyayya, ina zaman babu Huwaila sai iyayena, amma ban da wannan bana son ka, bana ƙaunar ka, kuma ba zan taɓa son ka ba. Ta ƙarasa faɗa hawaye na bin fuskarta. A duk lokacin da za ta gaya masa irin wannan maganganu suna damunsa, amma yana mata uzuri saboda yadda silar auren su ta kasance, sai dai wannan karan ba ƙaramin ɗaci maganganunta ya ji ba. Kallon fuskar ta yana son haɗa ƙwayar idonsa da nata don ya tabbatar da abin da take faɗa a ƙwayar idonta, amma hakan ya gagara. Hadiyar yawu ya mai ɗaci ya tashi ya fice daga gidan gaba ɗaya. Tun daga wannan lokaci Jamilu yake ƙoƙarin ganin ya kyautata mata ko da ba za ta so shi ba. Satin su biyu fa da tarewa. Ya koma bakin aikinsa, haka ne ya sa zamansa a gidan ya karanci idan ba weekend ba. Duk yamma idan zai dawo sai ya taho da Indo wani abin don motsa baki, musamman kayan zaƙi da yake ya san tafi mu'amala da su. Indo ta leƙa gidan maƙotansu, bai fi gida biyar ta shiga ba ta gabatar musu da kanta, yawancinsu yaran mutane daga mai haihuwa ɗaya sai mai haihuwa biyu. Wata maƙociyarsu ce da ake kira da Maman Hibban, ita ce mai 'ya'ya uku kuma da alama duk ta ɗan girme su. Cikin sakin fuska suka gaggaisa, bata jima ba ta koma gidanta. Bayan kwana 2 su ma da kaɗan da kaɗan suka shigar mata, daga haka babu wanda ya kuma shiga gidan wani a cikinsu. A haka rayuwa ta gangara da su Indo har ta shafe wata 4 a gidan Jamilu. Baya da bati da Jamilu ba akan ya barta ta je Kaduna, amma fireki. Gidan Babu Waila ma gaba ɗaya zuwan ta uku, gidan su Momi ma zuwan ta biyu, kuma duk tare da Jamilu suke zuwa, ya kai ta da yamma wajen ƙarfe 9 na dare ya je ya ɗauko ta su wuce gida. Duk zuwan da suke yi ba su taɓa haɗuwa da Fahad ba. Ta yi masa mitar ya bar ta ta je Kaduna da Abuja, amma yana ta tun abin na damunta har ya daina damunta, ta saki jiki ta ci gaba da rayuwa. Sai dai har zuwa waɗannan watanni babu wani zama mai daɗi da suke yi. Gaba ɗaya Jamilu ya rame ya bushe, idan ka gan shi sai ka rantse jinya ya sha. Duk lokacin da zai je gun Baba Huwaila sai ta sa shi a gaba da tambayar abin da yake damunsa, amma ya ce mata babu komai har ta daina tambayarsa. A ɓangaren Yasir, duk yadda ya so ya kice soyayyar Indo abin ya gagara, sai dai a hankali yake jin yawan tunaninta na raguwa daga zuciyarsa, kuma har lokacin bai daina miƙa Ubangiji kukansa akan yayi masa matsanancin halin da yake ciki ba. Ana cikin haka Lubna da kanwarta Ihsan suka dawo gidan Yasir. Yayyan su Lubna suka koma gidansu Indo kasancewar mahaifinsu ya yi tafiya, gida ba kowa. Zaman Lubna a gidan mama a hankali ta fara shiga rayuwarsa, duk da da farko yana share ta, amma bata gaza ba har ya fara sauraron ta. Suna zama suna hira lokaci-lokaci, har ɗaukan ta yake suna zuwa shopping. Shi ma Fahad ya warware, babu wani ciwo da yake damunsa, sai dai har lokacin bai mayar da jikinsa ba. Fahima 'yar cousin ɗin dadinsa ce, tasu ta zo ɗaya da Fahad sosai, har mamaki take yadda mutane suke faɗar murɗaɗɗen hali irin na Fahad. Ya ɗauke ta kamar ƙanwarsa ita ma haka, tana da ilimin addini da na boko daidai misali. Ta karanci fannin lafiya, tana aiki a wani ƙaramin asibitin kuɗi a nan garin Kano.
Momi ce ta samu dadinsu da maganar Fahad da Fahima, shi ma kansa daɗi ya ji daɗi, amma sai ya tambaye ta ko yara suna son juna. Momi ta ce, "Daɗin yara, na ga yaran sun shaƙo, amincewar soyayyarsu ba zai wuya ba." Dadi ya ce, "Haka ne, Allah ya tabbatar mana da alheri, zan samu Fahad da maganar. Idan sun daidaita kansu sai su samu Sunusi da maganar, sai mu samu Sunusi da maganar." Momi ba ƙaramin daɗi ta ji ba, cikin zuciyarta take addu'ar Allah ya daidaita tsakanin Fahad da Fahima. Jamilu na zaune a ofis ɗin malamai. Malam Isa ya kalle shi ya ce, "Abokina, duk wanda ya san ka a da da yanzu zai fahimci zallar rashin kwanciyar hankalin da kake ciki. Ka ga yadda ka rame ka lalace kuwa? Na tambaye ka har na gaji, amma ka ce babu abin da yake damunka. Yanzu rayuwa za ta yi haka? Ka tuna fa ciwon zuciya ya taɓa barazanar kama ka, amma kullum baka da aiki sai tunani da rafkanuwar shiga ajin ɗalibai kake." Jamilu ya ce, "Malam Isa, ina cikin damuwa wallahi." Isa ya ce, "Malam Jamilu, aiko ba ka faɗa ba, wanda ya san ka kallo ɗaya zai ma ya fahimci haka." Jamilu ya ce, "Malam Isa, na yi aure, amma aure na tattare yake da ƙalubale da tashin hankali, hatta girki sai ta ga dama take min, har na fara wani tunani saboda kar na cutar da 'yar mutane, tunda ban san halin da zan jefa ta ba. Idan ni na yi haƙuri da haƙƙina ina azumi, ita fa? Kaga kar a zo a yi abin da babu daɗi, saboda babu wani farin cikin da muke ciki daga ni har ita a cikin gidan." Gaba ɗaya Jamilu ya kwashe labarin sa da Indo daga farko har ƙarshe da irin 'yar tsamar da suke yi da ita a ƙauye. Da bayan tariyarsu Malam Isa murmushi ya ce, "Malam Jamilu, wannan ƙaramin matsala ce." Da mamaki ya ce, "Ban gane ba, Malam Isa." Malam Isa ya ce, "Wallahi ta kanta tana son ka, kuma za ka gaya min nan gaba in dai ka ɗau shawarar da zan baka. Ka san me yasa wancan ya fi tafiya da zuciyarta? Ka san mace tunaninta kamar na yara yake, don haka kai ma sai ka mayar da kanka kamar ƙaramin yaro. Ya siya zuciyarta da kulawa ta rairaya, daɗin kalamai. Ka san mata ba wuya ka sace zuciyarsu da wannan, kuma ka dinga ɗaukanta lokaci-lokaci kuna fita yawon shaƙatawa. A hankali za ka ga ta fara rage duk abubuwan nan da take yi maka, amma wani hanzari ba gudu ba." Da sauri Jamilu ya kalli Malam Isa zai yi magana. Malam Isa ya ci gaba da cewa, "Duk waɗannan abubuwan ka fara ajiye su a gefe har sai ka bari ta fara zurfi a son ka." Guntun tsaki Jamilu ya ce, "Wani so, Malam Isa? Yau fa mun tafi wata 5 da aure tuntuni ba ta so na, ba sai wani zaman ta wane kuma zama za mu sake yi nan gaba?" Jamilu ya faɗa cikin damuwa. Malam Isa ya ce, "Haba Malam Jamilu, kamar ba namiji ba. Yanzu abin da nake so da kai, ka jajirce ka cire duk wani abu da za ka ji ya zo maka zuciya. Idan ka daidaita rayuwar aurenku, idan ka ga tana zaune tsiri wayar ƙarya. Kai dan ka nuna da gaske kake, ko ni ka ni sai ka yi kamar wayar gaske kake da budurwa. Idan ka dawo daga aiki da yamma gabanin magariba, ka sheƙa wanka ka fice, kai abincin ta ma ka rage ci. Idan ka samu ta tambaye ka, ka ce unguwar da ka je ka ci a can, kuma idan dare ya yi ka daidaici lokacin bacci ya yi. Malam Isa Dagowa ya ce, "Wayin tambaye ka, tare kuke kwana ko daban-daban?" Jamilu ya ce, "Guri ɗaya muke kwana." Malam Isa ya ce, "Yauwa, to idan ka ga ta kwanta ɗauki waya ka fita, amma kar ka yi nesa da ɗakin. Ka waya ƙarya ka zuba kalamai yadda za ta ji. Ka shafe kamar minti 5 zuwa 10, sannan ka dawo ɗakin ka kwanta. Amma fa da farko za ka ga barazana, kar ka damu. A hankali za ka ga ta fara damuwa har ta fara sakkowa." Jamilu ya ce, "Na gode sosai, Malam Isa, amma baka san wace Aisha ba, na san ta da taurin kai ƙwarai." Murmushi Malam Isa ya ce, "Malam Jamilu kenan. Mace fa duk girmanta duk tsufan mace ba a sakewa tuwo suna." Jamilu ya daɗe yana ɗaukan darasi a gun Malam Isa har lokacin tashi yayi. Yamma likis ya shiga gidan lokacin Indo na kwance ko doguwar kujera, tana kan doguwar kujera tana karanta littafin Marwan na Amira Adam.
Ta ji shigowarsa ɗan tsorace ta juya saboda labarin da take karanta cike yake da ban tsoro. Sanye take da t-shirt sai gajeren wando iya gwiwa. Tana kallonsa ta ɗauke kai gefe ta ci gaba da harkarta. A zatanta zai zo wajenta ya mata magana kamar yadda ya saba. Ta ga ya wuce ɗakinsa. Ya jima a ciki, da alama wanka ya fito sanye da singlet da gajeren wando, ruwan tea kawai ya zuba, ya hau kujera ya zauna yana danna waya. Ya kara a kunne cikin salon kashe murya ya ce, "Hello, barka da yamma, ina fatan ban yi laifi ba." Shiru ya yi ɗan sace kallon Indo da ya ga ta ɗan yi wani jim, sannan ya ci gaba da cewa, "Ok, ba damuwa, ai ko yanzu kika ce na zo, a guje zan zo, amma dai a taimaka a bar ni na yi magariba tukunna." Indo ya kuma kallo a fakaice ya ga yadda ta kicin kicin ta tsoke fuska har abin ya so ba shi dariya. Tashi ya ci gaba da wayar ƙarya har ya shige ɗakinsa. Ya laɓe daga ƙofa yana leƙen yanda za ta yi. Tashi ya shige ɗaki ya ci gaba da wayar ƙarya. Ya laɓe daga bakin ƙofa yana leƙen yadda za ta yi. Indo na ganin shigewarsa ta tashi zaune tana cewa, "Kundin uba, mutumin nan ba dai budurwa ba." Jamilu na ganin haka ya ɗan ɗaga murya da ƙarfi ya ce, "I love you my baby." Ƙirjin Indo ne ya buga, kujera ta koma ta zauna. Jabar ganin zaman ba zai kai ta ba ta tashi ta shige ɗaki. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.